Ya kai girma, tun aka tuba, tuban zai sa a gafarta shi insha Allah. To saboda haka wallahu jalla wa ala la ya ta'azamu zambun an ya gafirahu. Allah maɗaukin sarki ba wani zunubi da yake girma a wajensa face zai iya gafarta shi. Ba abin da yake girmama a wajen Allah, duk abin da mutum yake aikata duk girmansa, in dai har yayi tuba, tuba wanda yake haƙiƙanin tuba, yayi nadama sosai. An nadamatu tauba, mana nadama ɗin kansa tuba ne. Ka yi nadama ka ji ka abin ya dame ka, ka kasa sukuni, wannan shi kansa alama ce ta tuba ɗin. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kaci ya ku bayina waɗanda suka yi barna akan kansu, suka yi sabo, suka ƙetare iyaka, suka yi abubuwa, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga samun rahama Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, haƙiƙa Allah tabbas yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Duk zunubai Allah yana gafarta su, dai an bi ƙa'idojin wannan tuba ɗin da kuma nesantar saɓan gaba ɗaya. Haƙiƙa Allah ya zamto mai yawan karɓar tuba ne, mai yawan jin ƙai. Wa atibi as-sayyi'atal hasana tamhuha, haza fihi da'awatun ila al-iksari min al-hasanati wa tahashi sayyi'at. Mala yake cewa a cikin wannan nukuna da yake cewa wa atibi sayyi'atal hasana tamhuha, a cikin wannan akwai kira zuwa ga mutane wajen yawaita kyawawan ayyuka, wa tahashi sayyi'at, da kuma nisantar munanan ayyuka, wal bu'd anha, haka dai a sake nisantar su.